Tun ga labaran yadda suke. Hukumar kula da harkokin sadarwa ta Najeriya NCC ta amince da ƙarin kashi 50 na kuɗaɗen kira da data da sauran ayyukansu sakamakon buƙatar da kamfanonin sadarwa suka yi a daidai lokacin da ake fuskantar tsadar rayuwa a faɗin ƙasar. Kowane irin tasiri wannan ƙarin farashin zai ga al'ummar Najeriya? Kamar da Bello Basi mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum a tarayyar Najeriya.
Babu shakka wannan ƙarin farashin kuɗin kiran waya da kuma shiga yanar gizo da aka yi a ƙasar nan wani abu ne wanda yake da matuƙar muni matuƙa gaya a cikin rayuwar al'umma. Duba da irin tasirin ita kanta wayar ta hanyar kira da kuma shiga yanar gizo, ta shiga rayuwar al'umma ta kowace irin fuska, ta hanyar mu'amala ce tsakanin 'yan uwa da abokanan arziki, mata da miji, harkar kasuwanci ce. Saboda haka idan aka ƙara wa al'umma farashi ko kuma kuɗi a wannan kana yunkurin shiga yanar gizo, zaka ga cewa babu tartibin hanyar sadarwa ta yanayin yadda zaka samu ka shiga kai tsaye kuma a cire maka data. Har yanzu wannan hukumomin babu wani abu da suka yi akai, amma kuma yanzu kaga an zo an haɗa baki da su lokaci guda ana yunkurin ƙara wa 'yan ƙasar nan farashin kuɗin kiran waya da kuma shiga yanar gizo.
If you borrow 100,000 naira for 3 months, you need to repay 100,400 naira. If you borrow 300,000 naira for 6 months, you need to repay
Babu adalci a ciki ta kowane irin ɓangare.
Kamar Bello Basi kenan mai sharhi a Najeriya.
300,960 naira. If you borrow 500,000 naira for 9 months, you need to repay 501,500 naira.
To a Najeriya hankula sun tashi matuƙa bayan da hukumar aikin hajjin Najeriya ta fitar da farashin kujerar bana wanda ya tasamma miliyan 8.5 a wasu yankuna har ya zarta hakan.
With Okash, you can borrow up to 1 million naira. The daily interest rate is as low as 0.4%. No collateral or guarantor required. No hidden fees.
Daidai lokacin da ya rage ƙasa da wata guda kan wa'adin da NACO ta bayar wajen kammala biyan kuɗin aikin hajjin na bana.
You can repay the money in installments. If you are looking for a good loan app, download Okash and check your loan amount on it.
Har yanzu ana ganin ƙarancin mutane da ke miƙa buƙatar su na sayan kujerunsu.
I lost 20,000 naira on just phone bills, and it's all because of my own choice.
I really should have used OPay earlier.
Alƙaluman farashin da NACO ta fitar ya nuna cewa mahajjata daga kudancin ƙasar za su biya tsabar kuɗi har naira miliyan takwas da dubu ɗari bakwai yayin da maniyata daga arewa maso gabashin Najeriya kuma za su biya naira
I used to waste so much money on airtime. Stop overpaying and start saving with OPay. Buy 200 naira airtime and get double your recharge. Get a
I lost 20,000 naira on just phone bills, and it's all because of my own choice.
8,400. A gefe guda kuma mahajjata daga arewacin ƙasar za su biya naira miliyan takwas da dubu ɗari huɗu.
I really should have used OPay earlier. I used to waste so much money on airtime.
Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sake ba da aikin ɓangaren hanyar Abuja zuwa Kaduna da ba a kammala ba bayan da ta karɓe kwantaragin daga hannun kamfanin
Stop overpaying and start saving with OPay. Buy 200 naira airtime and get double your recharge. Get a
I lost 20,000 naira on just phone bills, and it's all because of my own choice.
Julius Berger. Tun a zamanin tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ne aka bayar da aikin wannan hanyar watan Oktoba shekarar 2018, amma har yanzu ba a kammala ta ba, lamarin da ke haddasa haɗurra da wahalhalu iri-iri na yin balaguro.
I really should have used OPay earlier. I used to waste so much money on airtime. Stop overpaying and start saving with OPay. Buy 200 naira airtime and get double your recharge.
Michael Kuduson ya haɗa mana wannan rahoto.
Wannan hanya ta Abuja zuwa Kaduna ta kasance wani abin tsoro ga masu amfani da ita, duba da tarin matsaloli da suke gamuwa da su a yayin balaguro. Matsaloli da suka hada da hadura waɗanda ke laƙume ɗimbin rayuka, gamuwa da 'yan bindiga masu satar mutane don karɓar kuɗin fansa. Waɗannan na daga cikin masu yawan bin wannan hanyar.
Sunana Anas Yahaya, ni ma'abocin bin hanyar Kaduna zuwa Abuja ne, wanda tana da matsaloli da yawa, wanda a da in ka bi a awa 1.5 za ka je lokacin da hanyar take da kyau. To amma yanzu saboda matsalan da hanyar take da shi za ka iya awoyi wani lokacin ma sai lokacin da ka samu ka je.
Normally, in situations like this, this would be me. But let me show you why I don't need to panic.
With Fairmoney, you can get non-collateralized loans in just 5 minutes to take care of your urgent issues.
Sunana Sha'ibu Abdullahi. Babban abin da zai tayar maka da hankali, ni mai yawan zuwa Abuja ne daga Kaduna. Ina cikin taraddadi da tsoro.
And just like that,
Menene? Dole in zan je Abuja sai idan na je na dawo sai na yi magana canza shock zoba, gyaran ƙafa, magana canza taya da sauransu.
Normally, in situations like this, this would be me. But let me show you why I don't need to panic.
Hanyar ta yi dama-dama na farko kenan.
With Fairmoney, you can get non-collateralized loans in just 5 minutes to take care of your urgent issues.
Ko menene yasa gwamnatin Najeriya ta ƙwace wannan kwantaragin daga hannun Julius Berger da ya faro shi? Muhammad Idris Malagi shine ministan yaɗa labaran ƙasar.
An ce ma Julius Berger an soke wancan shiri da kuka yi.
I'm dying. I literally, I got red note and I've been on it and I'm like,
Ku dawo ku sake shiga sabon shirin idan kuna da niyya. Julius Berger da aka tambaye suka ce daga yanzu ma ko da an ba su kuɗin da suke buƙata sai hanyar nan ta sake ɗaukar shekara 3 ana yin ta.
I'm dying because we're literally like over there. First of all, the Chinese are so
Sai dai wani bincike da jaridar Daily Trust da ake wallafawa a ƙasar ta yi ya gano cewa kamfanin da aka baiwa wannan kwangilar a yanzu kusan tamkar baya wanzuwa, domin an je inda adireshin ya nuna a birnin Lagos amma babu shi.
To za mu leƙa a jamhuriyar Nijar, inda ministan sadarwar ƙasar ya ɗage haramcin da ya ƙaƙabawa gidan talabijin na Canal Turwa na watsa shirye-shiryenta a makon da ya gabata, bayan da babban editan kafar ya wallafa wani rahoto mai cike da cece-kuce.
I'm dying. I literally, I got red note and I've been on it and I'm like,
Kazalika ministan ya kuma ba da umarnin mayarwa da editan jaridar takardarsa ta aiki.
I'm dying because we're literally like over there. First of all, the Chinese are so nice.
To kai a ƙungiyoyin jarida suka ji da wannan mataki?
They're so sweet and so welcoming.
Suleiman Bara, ƙwararre kan sha'anin sadarwa sannan mamba a ƙungiyar 'yan jarida, ya yi mana tsokaci a kai.
Like they're over here teaching.
Na
Farko sai mu ce abu ne mai kyau, tun da ke in aka samu rashin jituwa irin wannan kuma daga baya aka zo aka fahimci juna, kenan iya da kyau a ce an samu an gane a juna, tun da ke ƙungiyoyin 'yan jarida da 'yan ƙasa da yawa kuma da ƙungiyoyi wanda suke kare incin waɗin albarkacin baki da incin ɗan adam ma duka sun hoto sun yi bayani na cewa lalle sabbin shugabanni na ƙasar Nijar sun jaddada aniyarsu ta kare incin waɗin bakin albarkacin baki kuma da incin 'yan jarida. Kuma sun jaddada a cikin wannan kundi ko ƙwararru wanda take magana bisa kan tahiyar aikin transition a Nijar da cewa wannan cibiya ta ƙasa wanda take kula da harkokin gyaran aikin jarida da ake cewa Conseil Supérieur de la Communication za a maida ta ONC. Kenan babu inda aka ce wannan aikin na ita babbar hukuma ta CSA an maida wa ministar shi. To shi yasa ko ga wannan matakin da aka ɗauka, duka mutane suke magana na kan shi na cewa lallai shi a ministar ba ita ce take kula da regulation kin aikin jarida.
Suleiman Bara, ƙwararre kan sha'anin sadarwa a jamhuriyar Nijar. Yanzu kuma sai ƙasar Mali. Wasu bayanai sun nuna yadda Rasha ta aike da motocin yaƙi fiye da 100 zuwa birnin Bamako na Mali a ƙoƙarin da ƙasar ke yi na mayar da sansanin sojinta da ke kula da ayyukan Afirka zuwa ƙasar ta yankin Sahel bayan faɗuwar gwamnatin Bashar al-Assad a Siriya. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoto.
Sun ce tun bayan faduwar gwamnatin Bashar al-Assad a Siriya ne Rasha ta fara lalaban yankin da za ta jibge dakarunta da kayayyakin yaƙin ta waɗanda a baya ke a sansanin Moscow na Damascus, waɗanda suke kula da harkokin ƙasar a nahiyar Afirka. A cewar wasu majiyoyi, motocin yaƙi fiye da 100 ne suka isa Bamakon a ranar 17 ga watan da muke na Janairu, ciki har da tankokin yaƙi ƙirar T-72B3M da BMP-3, baya ga motocin yaƙi ƙirar BTR-82A da kuma Spartak da Linza Kana Tiger. Kafin yanzu akwai bayanan da ke nuna cewa Rasha ta kwashe wani ɓangare na sansanin sojin ta zuwa Libya tun bayan faduwar gwamnatin ta Assad a watan Disamban bara. Alamu na nuna cewa Rasha na son ƙarfafa dakarunta na sojin hayar Wagner waɗanda ke aiki da gwamnatocin ƙasashe da dama a nahiyar ta Afirka, ciki har da Mali.
To an sako ɗan ƙasar Spain ɗin nan da wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi a garin Tamanrasset na Algeria a makon da ya gabata. Rahotanni sun ce ƙungiyar 'yan tawayen arewacin Mali ta Fla da wasu manyan shigashiganta ke gudun hijira a Alger ne suka shiga tsakani wajen ganin an saki mutumin mai shekaru 60 a duniya. Ranar 13 ga wannan watan wasu 'yan bindiga da ba a san ko suwaye ba suka sace Batura a garin Tamanrasset kafin daga bisani a wuce da shi a arewacin Mali. Akalla masu aikin haƙar ma'adinai bakwai ne suka mutu yayin wani barin wuta da ya auku ranar Talata da ta gabata a mahaƙar zinari ta Ubasi da ke ƙasar Ghana, kamar yadda rundunar sojin ƙasar ta tabbatar cikin wata sanarwa da ta raba wa manema labarai. Sanarwa ta ƙara da cewa lamarin ya auku ne da misalin ƙarfe 11 na daren Talatar, yayin da gungun masu haƙar zinarin suka yi kai wa junansu hare-hare ta hanyar amfani da makaman zamani da kuma na gargajiya. Ma'aikatar 'yan sandar Ghana ta tabbatar da mutuwar mutane bakwai yayin da wasu suka jikkata. To ɗan tsohon shugaban Libya Saif Islam Gaddafi ya ce tsohon shugaban Faransa Nicolas Sarkozy ya karɓi wasu makudan kuɗaɗe daga mahaifinsa Muammar Gaddafi don gudanar da yaƙin neman zaɓe a shekarar 2007. Zainab Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani.
Yayin tattaunawarsa da sashen Faransanci na RFI, Saif al-Islam Gaddafi ya amince da amsa tambayoyin manema labarai karan farko tun bayan bayyanar zargin a shekarar 2011. Kuma hakan na zuwa ne makonni 2 da soma gudanar da shari'a akan tsohon shugaban na Faransa Nicolas Sarkozy tare da wasu muƙarrabansa 11 a birnin Paris. A cikin shaidar da ya bayar wadda ke rubuce a harshen Larabci, Saif al-Islam ya bayyana cewa yayin wani taro da ya gudana a birnin Tripoli ranar 6 ga watan Oktoban shekarar 2015, Sarkozy da Gaddafi sun tattauna batun samun gudunmawar kuɗi da adadinsu ya kai euro miliyan 2.5 don yin amfani da su wajen yaƙin neman zaɓen shugabancin Faransa. Ɗan tsohon shugaban na Libya ya ƙara da cewa karan farko a shekarar 2021 an nemi ya ƙaryata dukkanin zarge-zarge.
Zargen da ake yi wa Nicolas Sarkozy. Sannan ya ce a madadin haka aka alkawarta janye dukkanin tuhume-tuhumen da ake masa a kotun hukunta manyan laifuka ta duniya.
Sabon shugaban Amurka Donald Trump ya rattaba hannu kan wasu gwamman dokokin zartarwa na ikon shugaban ƙasa, ciki har da janye Amurka daga Hukumar Lafiya ta Duniya da kuma yarjejeniyar ta birnin Paris. Domin sanin tasirin matakin, muka tattauna da Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin siyasar ƙasa da ƙasa a Najeriya.
Gaskiya matakin da Donald Trump yake ɗauka a mataki ne wanda na farko dai zai gurgunta wa'annan ƙungiyoyi na Majalisar Ɗinkin Duniya. Na biyu kuma tsari ne wanda ya ci ma karo da ita kanta irin rawar da ƙasa Amerika ta yi. A tarihi, ƙasa Amerika tana gaba-gaba wajen kafa ita Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma tana gaba-gaba wajen ma tallafa mata, domin yanzu kusan ɗaya bisa hudun kasafin kuɗin Majalisar Ɗinkin Duniya Amerika ce take bayarwa, haka kuma ƙungiyoyi na Majalisar Ɗinkin Duniya. Da haka wannan mataki da shi Trump ya ɗauka zai gurgunta wa'annan ƙungiyoyi, domin ko shakka babu za su asarar kuɗaɗen shiga, haka kuma tasirin su ma zai ragu a siyasar ƙasa da ƙasa.
Farfesa Kamilu Sani Fagge a Najeriya. Shugabar gudanarwar ƙungiyar ƙasashen Turai Ursula von der Leyen ta bayyana cewar har yanzu babu wata hanyar kare duniya da ya zarce yarjejeniyar birnin Paris da ƙasashen duniya suka amince da ita. Wannan ya biyo bayan fitar da Amurka da yarjejeniyar da sabon shugaban ƙasar Donald Trump ya yi. Ga kaɗan daga cikin jawabinta.
The Paris Agreement continues to be the best
Yarjejeniyar Paris ta ci gaba da zama fata mafi inganci ga ɗaukacin bil'adama. Saboda haka ƙasashen Turai za su ci gaba da mutunta ta da kuma ci gaba da aiki ga ɗaukacin ƙasashen duniya da ke buƙatar kare halittun duniya da dakatar da ɗumamar yanayi. Wannan sabon ƙarnin ya fara da fata mai girma. Babu wanda ya fi son zaman lafiya fiye da mutanen ƙasar Ukraine. Amma abin da suke so shine lokaci yayi da za a buƙaci dangantakar da ta dace ga kowane ɓangare tsakaninmu da China ta hanyar adalci da mutunta juna.
To, adadin mutanen da gobara ta kashe a wani otal da ke ƙasar Turkiya ya kai mutum 66 yayin da ake ci gaba da gudanar da aikin agaji. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Ministan cikin gida Ali Yerlikaya ya tabbatar wa manema labarai cewar gobarar wadda ta tashi a otel ɗin da ke Kartalkaya da ke nisan kilomita 170 daga birnin Ankara ta laƙume rayukan mutane 66 yayin da wasu 55 kuma suka jikkata. Bayanai sun ce gobarar ta tashi ne da misalin ƙarfe 3 da mintuna 27 na safiyar yau a otel ɗin mai hawa 12. Cikin mutane da suka mutu har da wasu uku da suka yi tsalle daga taga daga Benin domin tsira daga wutar. Wasu bayanai sun ce gobarar ta fara ne daga ɗakin dafa abinci da tsakiyar daren jiya, ba tare da bayyana dalilai da suka haifar da ita ba, yayin da hotunan bidiyo da aka nuna ke ɗauke da yadda wutar ke ci da kuma hayaƙi da ke tashi sama. Kafofin yaɗa labaran ƙasar sun ce akalla mutane 237 ke otal ɗin lokacin da wutar ta tashi, kuma kashi 80 zuwa 90 na otal ɗin cike yake saboda hutun makarantar da ake yi. Ministan shari'ar ƙasar Yilmaz Tunc ya ce an naɗa masu bincike har shida domin gano musabbabin gobarar.
To, da Ahmad Abba. Ƙungiyar agaji ta ƙasa da ƙasa Oxfam ta ce yawan arzikin da masu kuɗi suka tara ya ƙaru da biliyan 2,000 a shekarar da ta gabata, abin da ya linka har sau uku idan aka kwatanta da shekarar 2023. Oxfam ta ce masu kuɗin da ke riƙe da kaso fiye da 60 na arzikin duniya kowace rana ta Allah suna samun ribar miliyan 13 na euro. Gwamnatin Taliban a Afghanistan ta faɗa a wannan Talatar cewa Amurka za ta sako wani ɗan ƙasar da take tsare da shi. To, ƙarfe 5 da mintuna 10.